أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Wa haka in uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, abin da yasa na yi wannan zama, zan gabatar da wata nasiha ce ta musamman da jan hankali zuwa ga waɗansu malamai guda biyu. Na ɗaya, Malam Baffa Hotoro. Na biyu, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Babu shakka waɗannan mutanen, a gaskiyar zance, bisa ga magana ta adalci, suna neman su zama annoba a duniyar sunna. Abinda nake nufi da wannan, kullum su ne suke buɗe babi ko suke buɗe shafin tattaunawa mara kyau, ko dai tsakanin junansu ko tsakaninsu da waɗansu Ahlus sunna a wannan ƙasar. Zan fara ta kan Malam Baffa Hotoro. Malam Baffa Hotoro matashin mai da'awa ne, a ɗaya hannun zan ce mai ƙoƙari, mai jara'a a ɓangaren isar da saƙon da ya fahimta. To amma kuma magana ta Allah, a ɗaya hannun mutum ne da bai san kara ba, bai san kunya ba, kuma bai san yadda ake ƙulla ukuwa ba tsakanin mutanen sunna. Shi Malam Baffa Hotoro, kai tsaye ma shi da'awarsa fa daman ta fara ne da rigima, nuna bushewar ido. Malamin da ya fi shi a haife shi, ya haife shi a haihuwar da'awar sunnar ma, ya haife shi a da'awar, ya lullunka shi a shekaru, ya lullunka shi a ilimi. Malam Baffa Hotoro zai yi ƙememe ya fito ya ce zai wa wannan mutum raddi, kuma ya faɗi maganganu na rashin ladabi, na wulaƙanci a kansa. Wannan daman da'awarsa da haka ta fara, karatunsa a nan ya tike, kuma da wannan ya yi suna. To na so a ce irin yadda kake bincike akan al'amarin da ya shafi 'yan ɗariƙa, fito da asiransu, bayyanar da munin aƙidarsu, na so a ce a nan ka tsaya kai suna, a nan ka ba da gudunmuwar da za ka bayar a nan gurin, domin yaƙi da gurɓatacciyar aƙidar Tijjaniya da Faida kaɗai ya ishe ka yaƙi. Kuma idan kai da ikhlasi, za ka sami yarda a gurin Ubangiji, saboda kana fitowa da jama'ar Annabi ne irin yanda ake yi wa addinin Annabi Muhammadu ɗin illa. To amma ka mai da duk wani ahalis sunna abokin rigima akan mas'ala ko yaya take, zaka fito kai kace-kace da shi, kai mar wulaƙanci. Ba zan manta ba, girma irin na Dr. Sani Umar a da'awar sunna, haka ka fito kai kace-kace da shi a wani lokaci can baya. Wataƙila da ya kula ka, da har yanzu yana daga cikin maƙiyanka da za a ce kun shata daga kuna ta yi. To dan dai shi girmansa ya wuce haka. Don haka nasiha ta zuwa gare ka, ya kai Malam Baffa Hotoro, ka sani cewa kai ma fa za ka girma. In yanzu matashi ne kai, nan gaba za ka tsufa. Sannan kuma nan gaba kai ma waɗansu almajirai za su taso a ƙarƙashin ka. A ran da wannan almajiran suka tashi tsayin daka suke tsone maka fuska, suna lakutar hancinka, ranan nan ba za ka ji daɗi ba. Ran da ka tsufa a da'awa, ka zama dattijan da so kake a girmama ka, ran nan za ka ji raɗaɗin abin da kai ma kake wa manya a daidai yanzu. Don haka ni ban ga dalilin da zai sa mutum ya kafa da'awarsa akan koya mas'ala take ba, wai sai ya yi raddi akan wannan mas'alar tsakaninsa da kowane ne. Da mutane za su bibiyi feji na, Akwai inda na ce inda kaiwa Dr. Idris gyara ko raddi akan mas'alar yi wa shugabanni addu'a, sai na ce kayi daidai. Amma daga baya misali da na ga cewa kuna da kusanci da Dr. Idris, wanda daga baya na iya fahimtar haka, ɗaya kenan, za ka iya kiransa a waya, za ka iya zuwa har gida ku tattauna wani abu. Daga nan na dawo daga rakiyar abin da ka faɗa Dr. Idris. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, daga inda na gane tsohon karatu ne ka lalimo, ka zo ka sa shi a daidai wannan lokacin da gwamnati take ta zira ido ta ga a malamai ma waye nata waye ba nata ba. A lokacin nan ne ka kwakwalo wancan karatun ka zo ka yi shi kuma kai kace-kace da dakta akan wannan abun. Gaskiyar lamari sai na ga hakan bai dace ba kuma ba daidai ba ne ba, kuma ɗabi'ar ka a da'awa ya kamata ka canza ta. Wannan kenan. Abu na biyu, Dr. Idris Abdulaziz, a baya na yi kilif da yawa cewa dakta kai babban mutum ne, amma har yanzu da salon da'awarka magana ta Allah bai daidai da na manya-manyan malamai irin ka ba. Misali irin su Dr. Sani, irin su Dr. Mansur Sokoto, duka waɗannan ina cewa da dakta dakta, ban yi la'akari da sun zama professors ba, amma dai ina kallon su mutane ne tsare kunka misali a harkar daɗewa a da'awa da kuma karatu. Amma in ka dube su duka ba haka suke da'awarsu ba. Irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, irin su Isa Ali Ibrahim Pantami, duka wannan salon da'awarka ba irin nasu ba ne. Me yasa? Su suna da'awarsu da girma, ba a taɓa su, su fito su ce za su rama, ba sa habaicin da za a gane yau wane ya taɓa su suna ramawa ne. Amma kai kullum kawo mimbari zai wahala kai wa'azi mai tsawo ba kai baka ambaci masu son su ga ƙarshen da'awarka, masu yi maka hasada, maƙiyanka, kuma duk ka tara mutane ka mai da su maƙiyan naka. Ƙungiyar Izala Kaduna kana kallon su a matsayin maƙiya, ƙungiyar Izala Jos kana kallon su a matsayin maƙiya, waɗanda ma suke salafiyar ba sa cikin ƙungiyar, to in dai ba su dace da ra'ayinka ba yanzu zaka nemo wani suna ka raɗa musu, ka mai da kowa abokin rigimarka. Wannan tsarin bai min daidai ba. Da haka da farko na ce da kai da shi wancan yaron kuna neman ku zame wa tafiyar sunna matsala, domin kullum a madadin haɗa kai ko kuma rabuwar kai kuke jawo al'umma. Ban ga dalilin da zai sa ka mai da wanda kuke da aƙida ɗaya ba, ɗan uwanka ta fuskar aƙida, ka mai da shi miki, kamar yadda kake nuna yan izalar Kaduna ka nuna suna maka kaidi, su ne maka makirci, ma'ana ka mai da su su ma maƙiyanka. Ba a zancen yan Jos da daman ka ɗauke su kamar yan ɗariƙa ma. Duka wannan ba daidai ba ne ba. Yanzu wannan mas'alar misali ba dan an samu abu bai ba, shi Baffa Hotoro mara kunya, kai kuma mara kau da kai, da ba dan an samu wannan ba da wannan mas'alar ba ta ishe ku rigima ba. Dan me kai Baffa Hotoro da ka zo ka ɗauko tsohon karatun Dr. Idris Abdulaziz ka ce ga abin da ya ce, abin da ya faɗa ya saɓa wa ittifaƙin ahli sunna, ba gaskiya ba ne ba. Domin mas'alar da ya faɗa yi wa shugabanni addu'a ai abu ne da ya tafarra ila far'ain, ya rabu rabu biyu. Akwai yi wa shugabanni addu'a bisigatul umum, shugabannin musulmai Allah ya taimake su, Allah ya kama hannunsu, Allah ya yi kaza, a rububi kenan. Wannan dukkan ahli sunna sun yadda da cewa mustahabi ne ma, ba maganar halacci ko rashin halacci ake ba, bal inna ma mustahabi ne. Kaga a nan gurin kana da dalilin da za ka yi wa Dr. Idris gyara. To amma akwai inda shi ma Dr. Idris yake da dalili, inda malamai suka ce idan za a yi ta'ayini, ma'ana a hau mimbari kuma a ayyana sunan wane, wannan malamai sun yi saɓani a nan gurin. Waɗansu suka ce ya halatta, waɗansu suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suka ce saboda me? Shay'un muhdasun, abu ne fararre.
Magabata ba su rinka yin irin wannan addu'ar akan mimbari a kira sunan shugaba ba ƙarara a yi masa addu'a, ba su yi wannan ba. Saboda haka in aka yi yanzu ya zama muhdas. Kaga Dr. Idris yana da mafaka akan abin da ya faɗa. Sannan kuma abu ne da ya kama da fadanci da bambadanci, ka rinka ambato sunan wani mutum ɗaya kana cewa Allah ya taimake shi ko Allah ya maka kaza ko Allah ya maka kaza. Nan gurin saɓani ne, waɗansu suka halatta, waɗansu suka ce makaruhi ne bal muhdas, abu ne da yake fararre a addini. Kaga Dr. Idris yana da wata hujja a wani ɓangare. Gaba ɗaya mas'alar idan ka taru, mas'ala ce wacce take na farko bata shafi aƙida ba, mas'ala ce kilafiya, ai fiqhiyya. Sannan zamo wata mas'ala fiqhiyya hallau dai kuma kilafiya, ba a rigima akan mas'ala kilafiya. In dai mai da'awa ya san me yake yi, ba zai rigima da ɗan uwansa ba akan mas'ala kilafiya. Ka ɗau wani ɓangaren kenan, ni na ɗau wani ɓangaren. Ka ɗauki ɓangaren waɗanda suka karhanta, ni na ɗau ɓangaren waɗanda suka halatta. Shikenan, mu zo mu girmama junan mu tunda aƙidan mu ɗaya, mu girmama junan mu tunda matafiyar mu ɗaya, mashayan mu ɗaya. Amma abinda ba wani hadisi ɓalo-ɓalo kai tsayewa ne ya ƙaryata ba, ba aya alƙur'ani kai tsayewa ne ƙaryata ba, ka zo ka kafa kyamara kai mara rashin mutunci, kai masa raddi mummuna akai. Ni ina ganin wannan bai dace da ba, musamman kuma har da wani kusanci a tsakankanin ku na ziyartar juna da wani tabadul na mutunta juna. Magana ta Allah, Baffa Hotoro da Dr. Idris Abdulaziz, ku canja tsarin da'awar ku. Ni ba ta yi min wallahi, kuma ba maganan ni ba, tsarin da'awar ba ta haifar da ɗa mai ido ga sunna. Daga ƙarshe ina so in muku nasihohi kamar haka. Nasiha ta ɗaya, Dr. Idris Abdulaziz, idan dai kana ganin sai mutumin da kuka yi ittifaki a ra'ayi 100% shine kaɗai za ku yi tafiya tare da shi, to ka fidda ran kana da abokin tafiya, baka da shi kwata-kwata, domin ku ba za a haɗu ba. Baffa Hotoro, in dai sai malami ya faɗi 100% abin da ka faɗa tukunna ya zama malami, kai ma baka da abokin tafiya har abada, domin Ubangiji ta'ala bai kaddara mutanensa ko bayinsa su tafi akan matafiya guda ɗaya ba. Wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba, al'umma suna masu sabawa da junansu. Wali zalika khalaqahum. Saboda haka ku yi wa jama'ar annabi adalci dan kun saba da wani mutum a mas'ala fiqhiyya, mas'ala ɗaya, to ku daina zafafawa da kausasa harshe a kansa haka kawai saboda kun saba akan mas'ala ɗaya. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ya kamata ku fifita aƙida akan mas'ala fiqhiyya. Aƙidan nan fa ita take da wahalar ganewa, take da wahalar haɗuwa. Amma in dan an saba a mazhabar fiqh, sahabbai ma sun saba, tabi'ai ma sun saba, malaman mazhaba sun saba. Dan haka kai ma dan ka saba da wani, kar ka zafafa ko ka kausasa harshe a kansa. Abu na biyu kenan. Abu na uku, abin da zan tambaye ku gaba ɗaya, shin kun gama da matsalar 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa masu da'awar masu allantar da waɗansu mutane? Littattafansu suna nan tari, har yanzu ba ku je kan wani ba. Sun rubuta, sun bari, sun yaɗa wannan aƙidar a birni da ƙauyuka. Da kun san wutar da take ci a ƙauyuka na aƙidar wahadatul wujud ɗin nan, na girmama Inyas ana ɗora shi a matsayin Allah, na cewa Shehu Tijjani ya isa ya komai. Da kun san abin da ake koya mutanen ƙauye a wannan, da ba ku zo kuna faɗa a junan kuwa. Don haka kaman kun shiga wani fage ne, kun shiga wata ƙatuwar gona ku yi noma, ba ku nome ko rabi ba, kun bar noman kun zo kun kama faɗa a junanku, ko kuma kun je kun kama noma gonan maƙiyinku. Domin wannan abin da kuka fara, yan ɗariƙa suna nan suna dariya. Ni na gani da idona, mun tattauna da waɗansu, na ji kunnensu, na ji bakinsu akan cewa daɗi suke ji yau ga wani mutum ahli sunna yana yi wa Dr. Idris Abdulaziz rashin kunya. Don haka fagen ku kuka saki, aikin gaban ku kuka saki, kuka zo kuka kama aikin gaban maƙiyanku. Ya kamata ku gane wannan nasiha. Abu na gaba, in dai kun ci gaba da wannan musayar wutar a junanku, To 'yan ɗariƙa waɗanda kuke ɗaukar littattafansu ku faɗa musu duk abin da za ku faɗa dangane da aƙidarsu. To yanzu za su gane cewa ba aƙidar ba ce ta dame ku. Daman su ma rigimar da kuke da su ta neman suna ce. Tun da gashi nan kuna yi a junan kuma. Da kuke ci musu mutunci, neman suna ne, neman followers ya jawo kuke yin wannan abin, ba aƙidar ba ce ta dame ku. Ba so kuke ku wanke addinin Annabi ku barrantar da shi daga waccan aƙidar ba. Bal inna ma neman gwaninta ne, neman followers yasa kuke yin wannan, za ku bayar da wannan ƙofar zuwa ga su 'yan ɗariƙa. Daga ƙarshe nasiha ta za ta fi ƙarfi zuwa ga Dr. Idris, domin Baffa Hotoro in ana jika a da'awa jikanka ne a da'awa. Da na so a ce lokacin da ya bullo da maganar ka ƙyale shi da ƙananan yara na gindinka, kar ka zo kai wata magana ko ɗaya, amma ka hau membari kana cewa yanzu kun sha talayi har da waɗansu gore-gore da waɗansu maganganu, ka kula shi kenan. Ai shi daman so yake ka kula shi, so yake ka kula shi. A ce yau ga mutum kamar dakta yana rigima da ɗan ƙaramin yaro Baffa Hotoro. Wallahi ina so ka koyi da'awa irin ta su Dr. Sani, wanda duk ya mara rashin kunya yana gefe. Wallahi in ba za ka ji ya ce ba, wallahi ba zai kula ka ba. Sai ka kasa gane ma shin saƙon ya je kunnensa ko bai je ba. In Dr. Sani zai yi raddi, yana ɗaukar matsalar ne kawai ya tattauna ta, amma baya ɗaukowa na a gane cewa kai tsaye da wane yake. Haka manya-manyan malaman nan suke. Ya kamata ku yi wa juna afuwa, kuna kawo wa ahli sunna rarrabuwar kai. Wallahi wallahi matakin da kuka ɗauka akan harkar da'awar sunna, magana ta Allah ya yi tsauri. Dr. Idris, kana kallon duk mutumin da yake ƙungiya ba ahli sunna ba ne ba, sai wanda ya yarda da yanda kake kawai. Duk aƙidar ka iri ɗaya da tasa, duk ibadar ka iri ɗaya da tasa, duk abin da kake yi a da'awa iri ɗaya da nasa, amma saboda shi yana ƙungiya kai baka ƙungiya, yanzu ka kore shi daga sunna din. Wannan fa ita ce da'awar taka. To ga wanda baya ƙungiya nan, Baffa Hotoro baya ƙungiya. Wannan madakila ɗin da kake faɗa kawai faɗa kake yi dan ta yi zafi yanzu, amma jiya ko shekaran jiya ai an gan ku tare, kuma kuna against ɗin ƴan ƙungiya tare. Saboda haka in dai an samu aƙida ta zo ɗaya, dan wani yayi ƙungiya wani bai ba, ya kamata a ce an ƙyale wannan zancen. Wannan zancen ba na manya ba ne. In dai an samu aƙida ta zo ɗaya, dan an samu bambanci ko saɓani a mas'ala fiqhiyya, ni na yadda da halacci, kai ka yadda da halacci da karhanci akan wani abu da yake minor ɗan ƙarami, bai kamata a yi musayar wuta saboda wannan ba, bayan ga waɗansu nan suna allantar da ɗan adam kuna kallo. Wannan gaskiya ita ce nasiha ta gare ku. Kuma Dr. Sani Umar ya yi maganganu wanda suka kama da nakun nan, cewa ana kallon rinjayen aikin alkhairin mutum. In aikin alkhairin mutum ya rinjaya, aƙidarsa 90% ta ahli sunna ce, sai aka same shi da matsala a 10, ko kuma a 10 aka same shi da 9, sai aka samu matsala a 1, ana kallon rinjayen alkhairinsa, ana kallon rinjayen aƙidarsa ta ahli sunna ce akan abu ɗaya, sai a yi masa uzuri. Dr. Sani Umar ya yi karatu a wannan akan wannan gabar, kuma zan bakku da shi yanzu ya yi muku karatun nan, wataƙila ko kwa fahimta a bakin sa tun da shi babban malami ne. Amma wannan musayar wutar da kuke yi, ku samawa ahli sunna lafiya dan Allah dan Annabi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ga dakta nan zai ci gaba da yi muku wa'azi.
Ɗaliban ilimi waɗanda suke da'awa, ina ba su shawara, musamman dai namu na sunna, su karanta littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah. Littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah, su ɗauke shi su karanta shi, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya mu'amalarsa da waɗanda suka kauce wa hanyar magabata a cikin wasu mas'aloli, ya yi mu'amalance su, waɗanne irin awo ya yi musu. Su karanta mujalladi na 4 na littafin alfatawa, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya auna ba mutane ba, hatta dauloli da aka yi da littattafai da aka rubuta, yana faɗar inda alherinsa yake, sannan ya faɗi inda kurakuran yake, amma ba kuɗin goro ake yi ba. Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lam an-Nubala, a tarihin malamai da dama magabata, musamman malaman hadisi, Ya yi ta ishara zuwa ga wannan ka'idar. Al'ibratu bi kasratil mahasin. Ana la'akari da yawan alherin mutum. Ba wai ana duba cewa sai an ga mutumin da yake 100% babu inda ya yi kuskure ko inda ya yi ba daidai ba. Ya ce tun aka ce irin wannan za a yi, to ba wanda za a samu ya kai labari. Idan muka je muka duba tarajim da dama, mu duba tarjamar da yawa Qatada ibn Da'amatu Sadusi. Qatada tabi'i ne cikin almajiran Anas dan Malik. Babu ɗaya daga cikin malaman hadisi da bai riwayar hadisin Qatada ba. Babu wani littafi daga cikin littafan musulunci da ya yi watsi da ruwayar Qatada. Qatada imam ne daga cikin a'immatus sunna, a'immatul hadith. Duk da cewa yana da bid'atul qadar. Bid'atul qadar waɗanda suke ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shine yake halittar ayyukan bayi ba. Wanda wannan aqida ta saba wa sunna. A gurin mu Allah subhanahu wataala shi yake halittar kowa da abin da yake aikata, wallahu khalaqakum wa ta'malun. Da yasa Imam al-Bukhari ya littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Ma Qatada duk da matsayinsa da girman iliminsa yana daga cikin waɗanda ba su fahimci wannan aƙidar ba. Mutumin Basra ne. Basra a lokacin taghlibil qadar. Ya taso cikin bi'ar da wannan aƙidar ita kowa yake tashi da ita a lokacin. Kuma ba wai ya tsaya akan aƙidar ba ne, a'a, har ma da awa yake akan aƙidar. A cikin littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi, wanda daga cikin magabata yake cewa ra'aituhu fi masjidin bil Basra yasihu bil qadri siyahan. Na gan shi a wani masallaci a Basra yana ɗaga murya yana kira zuwa ga wannan aƙida ta ƙadar. Saboda haka a cikin bid'ar ma da'iya ne shi, mai kira ne zuwa ga aƙidar. Amma in ka duba babu wani ɗaya daga cikin malaman sunna wanda ya watsi da hadisansa saboda gaskiyarsa da amanarsa da addininsa da ikhlasinsa. Wannan shubha ce ta shiga jikinsa yake fahimtar abin da yake kira a kansa shine gaskiya. Ba su yi watsi da shi ba. Duk da wannan abin nan ɗin. To wannan ita ce, wato ita ce aƙida, ko ce shine manhaji na magabata. Duba Ibrahim ibn Tahman al-Khurasani, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da aƙida ta al-irja, shine dakatar da ayyuka ba tare da shigar da su cikin imani ba. Mu abin da muke cewa ahlus sunna, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Furici ne da aiki da ƙudurci da ƙuduri na zuci. To amma akwai waɗanda suka samu gurguwar fahimta suke fitar da ayyuka min musamman iman, ba sa sa su cikin abin da ake kira imani. Ibrahim ibn Tahman yana daga ciki. Mutumin Khurasan ne. A Khurasan akwai aƙidar Jahmiya, aƙida ce mummuna ta korewa Allah duka sifofinsa. Amma shi Ibrahim ibn Tahman yana cikin masu yaƙar wannan aƙidar, yaƙin da babu sassauci. Wata rana Imam Ahmad yana kwance ba shi da lafiya, sai ambatan Ibrahim ibn Tahman ya zo a majalisinsa, sai ya miƙe zaune. Ya ce, la yanbaghi an yuzkara as-salihuna fayuttaka. Bai dace ana maganar mutanen kirki ba wani ya kwanta. Ka duba bai da lafiya, Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Bai duba cewa yana da bid'atul irja ba, amma saboda yadda ya tsaya yana yakar wata babbar bid'a da ta fi tashi muni, Imam Ahmad ya ɗauke shi cikin salihan mutane. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa ga duk wanda yake karanta tarihi na magabata zai ga wannan. Shi yasa wanda zai ce duk sanda wani ya yi kuskure Ko a fahimtar sa yake ganin yayi kuskure, zai yi watsi da shi ya shiga ya kasa. To wannan ba aqidar magabata yake tafiya kan ko kaɗan. Aqidarsa babu insafi a ciki. Lokacin da Zahabi yake tarjamar Ibn al-Arabi cikin Siyar A'lam an-Nubala, Ibn al-Arabi yayi magana akan Ibn Hazm, magana masu kaushi, masu tsanani, yayi kace-kace da shi. In ka je ka duba littafinsa Al-Awasim wal Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim, za ga yadda yayi magana mai kaushi akan Ibn Hazm, duk da cewa babansa kuma almajirin Ibn Hazm. Az-Zahabi da ya kawo maganganunsa da yayi cewa ya tafi Mashriq, ya je ya ga kaza, ya dawo nan, ya zo ya ga can, ya ga batiniya, nan kuma ya zo ya ga zahiriya, ya ga kaza, ya ga kaza, ya babbata shi. Zahabi yake cewa baka yi wa malamin babanka adalci ba. Yace in a ilimi ne baka kamo wato idan sawunsa ba, ballantana kai gogayya da shi. Yace Ibn Hazm yana da addini, yana da ilimi, yana da wara'u, ko da ba mu goyi bayansa a wasu abubuwan ba, amma wannan ba zai sa ka yi masa irin wannan abun ba. Yayi faɗa sosai. A ƙarshe yake cewa wal insafu aziz, adalci wani abu ne mai daraja. Ya ce idza qultum fa'dilu, za ku yi magana ku ta adalci. Za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake karrara wannan mabda'in a nan. Da yayi magana Ahlul kitabi, duk da magana yake akan suka akan Ahlul kitabi masu faɗa da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma da zai kawo wannan abu na rashin amana sai da ya togaciya, ya ce a cikinsu akwai na kirki. To wannan duka yana karantar da mu mu kasance masu adalci a cikin hukunce-hukuncenmu.